Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki kenan na birnin Kano, wanda suka fito domin taya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama murna da haihuwar yarsa, wato Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Kamar yadda kuke gani dai, a nan ɓangaren abin da ya shafi Harisawa kenan, wanda suke gudanar da wannan taro na taya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama murna da haihuwar diyarsa, wato Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Ku ci gaba da bibiyar mu don ganin yadda wannan taro na muzaharar tunawa da haihuwar Sayyida Fatima zai kasance a cikin birnin Kano tare da wannan tasha taku mai albarka, wato tashar Sayyida Khadija, wato UG Channel TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu kamar yadda za ku gani a cikin shirye-shiryen mu.
Allah ya taimaki mai.
Ki zo a baki kyamara.
Wai in zo. Da kyamara. Mu da ga mu da kyamara.
Maraba.
Wai UG Channel ba za su ɗauke ni aiki ba ne?
Za a ɗauke ki wallahi.
Na fa zama nan yanzu ba na iya aiki. Sai da baki fito ba. An fati na kwana. Na kwana. Na an tashi lafiya. Kai ba da UG ne na musu da ba za su ɗauke ni aiki.
Na?
Mene wa UG da ba za su ɗauke ni?
Lafiya. Zan zo. Lafiya. Zan zo. Tsakiyar ne ba a son fitan kai, ki sani ko ba ke. Bayana.
Wallahi. Ina fatan ku riƙe ko kuma dai akwai wani izini.
A'a, babu insha Allah.
To yanzu dai zan ƙarasa zan ma magana ta wasu.
To shi ke insha Allah.
Eh, shayi. Shayi, shayi.
Ga wani yanzu akwai suka gaba ɗaya wanda suke mu wallahi.
Da kyau, da kyau.
Daga wuta. Daga shi nan da.
Inna lillahi, yauwa kai gaskiya.
Assalamu alaikum. Na'am. Muna hanyar nan daga gidan sarki wacce za ta kai mu wajen da.
Kai ka san haka ake Hassan na ce ma.
Sai mun taho, zo ki taya ni. Zo ki taya ni.
Ya kaga kaɗe ni mana. Wallahi in dai ka riƙe waya haka za ka ko motsi, sai dai in kai ne ka motsa, amma in dai za ka tsaya ka ɗauki bidiyo za ka ga kamar ka kafe wayan.
Wallahi yayi sosai. Ina ma ba ta kukum ba wannan abinci.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na malam, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Okasha da Muhammad Sani.
Na malam Okasha, wane irin farin ciki zaka gwada wa al'ummar musulmi dangane da wannan rana?
A wannan rana ce ta farin ciki, rana ce da aka samu yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Fatima ta Zahra. Mun fito ne mu ma domin mu taya murna, mu yi murna, mu sa yan uwan mu murna, shi yasa ma muka yi shiga ta yan ƙwallo saboda mu nuna murnar mu da farin cikin mu ga wannan rana da samuwar shugabar matan duniya gaba ɗaya.
Na'am, to wasu za su ga kamar yanayin shigarka, a to kuma gashi ka shigo wannan murna ta Sayyida Zahra, to shi wane kira za ka yi da 'yan uwanka masu harka ta ƙwallon ƙafa?
Kiran da zan yi ga yan uwana masu harkar ƙwallo, a shi lamari na addini, lamarin Sayyida Zahra ba wai sai a wannan ba ne ba, ko kana dan ƙwallo zaka iya shigowa a yi da kai. Akwai yan ƙwallo, akwai yan gayu, akwai kowane irin mutum akwai shi a kowane irin addini, ko ba haka ba? Shi ne yasa mu ma yan ƙwallo muka fito mu nuna irin tamu bajintan da farin cikin mu da wannan rana. Shine abin da yasa muka fito.
Na malam Okasha, to a ƙarshe ka kamar da za ka taya murna a wannan rana ta wannan haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am, da farko wanda zan taya murna shine Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, shine wanda ya assasa wannan mazhabi, wannan matafiya ta harkar Islamiyya fi Najeriya. Shi zan fara taya murna, sai Malama Zina da shauran ƴan uwa muminai, ina taya su murna sosai da sosai da samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya sanya mu daga cikin cetonta, ya sanya mu daga cikin masoyanta.
Na malam, muna godiya.
Ranka ya daɗe, ya ƙoƙari. Sannu ku.
Barka dai yawa. A ya
Ya aiki, ana aiki kana.
na riƙe kyamara. Malam.
Assalamu alaikum.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Abdullahi Usman.
Na Malam Abdullahi, ko za ka iya gaya ma al'umma me dalilin fitowar ku?
Na'am, alhamdulillah, dalilin fitowar mu wannan muzahara nuna murna ta Maulidin Sayyida Zahra, wannan yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine muka fito muke nuna murna akan goyon bayan mu kuma da yardan mu da kuma nuna murnar mu akan abin da shafi Maulidin Sayyida Zahra. Wannan shine makasudin fitowar mu.
Na'am, to malam, za ka ga kamar wasu suna ganin kamar shi wannan al'amari ya shafi iya Shi'a ne, to wani kira za ka yi dangane da masu ganin hakan?
Na'am, alhamdulillah, Maulidin Sayyida Zahra ba yan Shi'a ne kawai ba. Misali in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kowa ne, kuma duk wannan ishe da kalmar la ilaha illallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nashi ne. Har Allah ta'ala yana cewa man yuti rasula faqad ala Allah, wato in dai ka so, in dai ka manzon Allah to ka ba Allah. Saboda haka yar manzon Allah, wannan manzon sai da Fatima yarsa ce, kuma yarsa shi ita ma yar ta kowa ce. Saboda haka ba magana Shi'a ba ne, ba magana dariƙa ba ne, ba magana Ahlus sunna, kowa da kowa wannan maulidin ko kuma a wannan murna ta shafe shi.
Na'am, to kamar kun sha kwalliya da sauransu, wani irin farin ciki zaka iya bayyana wa su a jama'a da wanda kake ciki a halin yanzu?
Alhamdulillah, gaskiya kan wannan farin ciki ba zai iya bayyana, ba zai iya bayyanuwa ba. Saboda haka in aka ce za a bayyana abu, to.
To abin yana da iyaka kenan. Saboda haka abin da bai da iyaka ba zai iya bayyana ba, illa iyaka ga abin da aka gani kawai. Saboda haka gaskiya wannan murnar ba ta iya faɗuwa a faɗake ba, ba za ta iya misaltuwa a misaltu ba. Saboda haka illa iyaka kawai abin da mutum ya gani na wannan murna da shi insha Allah.
To yanzu kamar misali za ka ga kamar a wannan rana ta murna da kamar dawa dawa kake taya murna da wannan rana?
Eh, alhamdulillah, wannan rana ta murna farko muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a shugaban manzanni murna ta wannan rana din na haihuwar yarsa sai da Fatima yar manzon Allah. Saboda haka tun daga nan mun fara taya murna gare shi, kuma da dukkan al'ummar musulmi. In muka ce al'ummar musulmi gaba ɗaya mu ake nufi, ba sai an ce wa da kowa da kowa da ba, kowa da kowa yana cikin wannan murna, kuma muna taya shi murna. Allah ta'ala ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa baɗin baɗaɗa. Allah ta'ala ya ƙara maimaita mana wannan rana din insha Allah. Wannan shi.
Malam, muna godiya.
Insha Allah, assalamu alaikum. Wannan godiya.
Mic ɗinka zai zama kusa da abin nan amma ka zo. Kusa da mutanen za ka
Allah ya biya.
Allahi ta'ala wa barakatuhu.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
Na'am malam, za mu so mu ji ya suna.
To, sunana Sidu Sadisu Abdullahi Kudai.
Na'am malam Sidi Sadisu, kamar yadda muka gani kuna cikin su yan uwa sharifai kenan. To me za ka yi ce dangane da wannan rana ta haihuwar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wa alihi wa sallam, salamullahi alaiha. Allahumma salli ala Fatima ta biya ba aliya bani sallam tarbiya sallah biya da ilma. Alhamdulillah, wannan babbar rana ce wadda in dai ba irin ta aka sake samu ba, babu wata babbar rana da ta kai wannan. Kuma alhamdulillahi, a dukkan wani mumini a duk inda yake, a kowace firka yake, ko sharifi ko ba sharifi ba, muddin yana so imaninsa ya zama ya cika cif kuma ya sami yadda a gurin Allah, ya sami yadda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai ya kasance cikin masu raya irin wannan rana, kamar yadda zaka ga mutane da yawa sukan raya ranaku na mauludi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kaga wannan abin ya zamo kamar wani bakon wani abu ne a wajen wasu daga ciki. Kuma ina sake kira ga muminai, Kada kasancewa mu sharifai su bar mana abin wannan. Duk wanda yake neman yarda a gurin Allah ta'ala kuma yake neman yarda a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole in dai zai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole shi ma sai yayi maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am, to ganin kamar ku kamar 'yan gida ne a abin da ya shafa wannan haihuwa ta, to wane kira kake da 'yan uwanka wato sharifai?
To alhamdulillah, alhamdulillah, kullum muna kira ga 'yan uwa sharifai, duk inda sharifi yake gane cewa lokacin ɓuya ya riga ya ƙare. Sai dai akwai illa guda ɗaya, duk wanda ya san shi ba sharifi ba ne yayi haƙuri. Wannan abu zaɓe ne daga Allah kuma nasabar haka take. Duk wanda ya san ba sharifi ba ne, kada jin wannan abin ya sa ya ce zai ɗauki alami da wasu abubuwa na sharifai. Sannan duk inda sharifi yake ya gane, na farko ba a yadda ya ɓoye soyayya kamar yadda ba zai ɓoye soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yadda ya ɓoye soyayyar Ummu Nasitin Sahil Alamina ba. Sannan a matsayinsa na sharifi ya sani ba a yadda ya bi wata mazhaba wadda take kishiyar mazhabar Ahlul Bait, ma'ana ita ce Ja'fariya ba. Tunda ni duk wanda ya sanni a ko ina ya sani Batijani ne gaba da baya. Kuma alhamdulillah bayan kasancewa ta ni sharifi ne, akwai abubuwa da yawa wadda da na ɗori a kansu wadda a rashin sani ne ko kuma a'a bin wasu daga cikin magabata, kamar yadda ake dora mu akan cewa dukkan magabata kawai duk abin da suka dora ka akai ka tafi akai, kusan haka ne. To ina kira ga sharifai cewa su yafi cancanta a dinga gani a irin wannan abubuwan, su yafi cancanta a dinga gani a gaba, kuma su yafi cancanta a gani wannan suna riko da mazhaba na Ahlul Baiti. In aka ce kamar sharifi, to ana nufin a kowace firka yake, ko da a cikin Christianity yake, to insha Allahu muna da yaƙinin cewa ba za ka same shi yana yin wani abu daga mu'amala zuwa mu'amala ko kuma wani abu wanda zai tafiyar da shi ya zamana a ce yana ɗaukar kofin rayuwar wasu daga ciki, musamman waɗanda yanzu su aka fi ɗagawa wajen ɗaukar daraja, ko kuma in ce akan kofo daraja ko a kwato darajar wasu daga cikin a'imma akan ba su. Wannan kuma shi yasa aka haifar da sharifai na bogi. Kuma alhamdulillah wannan rana babbar rana ce, kuma alhamdulillah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha yi mana nuni akan Ummuna Sitin Sal Alamina. Allah ta'ala yake cewa inna Allah yarda wa yarda ki wa ghadabu bi ghadabiha. Allah yana yarda da yardarta, yana fushi da fushinta.
Na'am, to ya zaka ce da wasu da suke ganin kamar shi wannan al'amarin ya shafi iya Shi'a ne, to wani kira zaka dangane da su?
To alhamdulillah, alhamdulillah, idan muka duba ko maganar salatai da ake yi, za ga firka kowanne nasu daban-daban. Shi wannan abun da kuke gani muna yi, mutumin da ya cika mumini, yanzu muka ɗauki maganar salati, Allah ta'ala da ya ce inna malakati salluna ala nabi, sai ya ce mai ya ayyuhal ladzina amanu. Duk wanda kaga yana kyamar wannan abun, idan ba wai bai fahimta ba ne, to gaskiya a imaninsa akwai bincike a cikin, ma'ana shi bai cika shi mumini ba, domin su wa'annan ahlul kisa'i babu wanda zai so su sai mumini cikakke kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka ina kira ga malamai, ga muridai, ga kuma ɗaliban ilimi a duk inda suke kasance a ce su gane manzo Allah bai raba soyayyarsa da ta iyalan gidansa ba.
Na'am, to Sidi, kamar a wannan rana ta farin ciki da haihuwar 'ya manzo Allah, kamar da wa da wa zaka taya murna?
To alhamdulillah, alhamdulillah, na farko dai waɗanda za mu ambata wasu suna waje, wasu kuma suna can gidan hutu suna bautar Allah. Alhamdulillah zan amfani da wannan dama akan yan uwana Kafawa, ina taya mu murna kuma da kuma yin addu'a akan jagora Amirul Wa'izina, Allah ya kara mai lafiya, Allah kwato shi daga hannun azalume. Sannan kuma ina taya Sidi Abu Narjisa, ina taya Sidi Ishaq murna na wannan rana. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
To muna godiya.
To masha Allah.
Ya gaba dai sa'a dai angon Fadima mai nasara ba, ko sun ki bare sun yarda cau ar sai babba. In ka ji suke gudun na nan sa gudun ne bai leƙo gumba. Zaki kake mai ban tsoro masu kare ku rufe ƙofa ba. Sarkin mu naɗin Allah ne ba a saki fa akai ma. Mu sarkin mu naɗin Allah ne ba a saki Mu sarkin mu naɗin Allah ne fa akai maja ba.
Saki ba aka yi naɗin ba. Ba a saki
Mu sarkin mu naɗin Allah ne ba a saki fa akai maja ba.
Ko an kashe mu akwai sauran aiki, mun riga mun haifa. Muna da magada ba insha Allah, in dai ƙarfe ne. In an shirya ba bismillah Rahman rahim.
In ka ji kare na haushi to kura ba ta yi gwanti ba. Karo da karo sai rago ɗan akuya ba za a iya ba. Karo da karo sai rago ɗan akuya bai gaji hakan ba. A daka a bari sai turmi ƙwariya ba za ta iya ba. Kun ga ladabta maza sai barde dan kwarago ba za a iya ba.
Dan giwa giwa ne ai ba za a yi wakare sirri ba. Duka sarki sarki ne kai ko adawa zaki ne babba. Sarki Ali jagora ne bayan annabi shi ne babba. Ba a kai shi a bauta ba sannan ba a kai shi sanin Allah ba. Hadirin ilimi yake sarki na ba a kai shi sallan yaƙi ba. Mai Maliku Aisar mai Bila mai Ammar nan Yasir ba. Mai Uwaisu baba ne ga Hassan da Hussein kuma baban Abbas. Ali bai taɓa bautar kowa bai taɓa gunki ya tau.
Ciao ciao ciao, to insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. A insha Allah nan gurin za mu.
Amshi.
Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
A ya makagin mai babu matokarai.
Mai kyan halaye.
Shi ya shimfiɗa ƙasa har da dukan tsirai.
Mai kyan halaye.
Kuma shi ya ƙaji samari dattawa na goya yayo ɗan yayi.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Godiya da yabo a gare ka madawwami.
Mai kyan halaye.
Allah kai ka zaɓi Muhammadu kairul alami.
Mai kyan halaye.
Aranin ka salati gun manzo da shi da dukan yayaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Irin su Fatimatu Zahra da Imam Ali.
Mai kyan halaye.
Da Hassan Hussein a imma ‘ya'yan manzali.
Mai kyan halaye.
Har zuwa kan ƙa'im almahadi da ke can daula.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Shaihanai na ɗariƙa rabu haɗa da su.
Mai kyan halaye.
Sun yi aiki ya cancanta na gaida su.
Mai kyan halaye.
Irin su Shaka Tijjani da Shak Jilani ya gwarzan gwarzaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
A ya zamo mini tilas gaida mujaddidai.
Mai kyan halaye.
A duniyar Islam sunansu mujahidai.
Mai kyan halaye.
Imam Khumaini da Shak Usman bin Fodiye masu kyan halaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
To ‘yan uwa na duku biyo na a hankali.
Mai kyan halaye.
Ku zo mu je mu gaida masoyin Munzali.
Mai kyan halaye.
In ji Maulana wa zai bi azalumai Allah ya kiyaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Kenan ya wajabta mu yi masa bai'a Zakzaki.
Mai kyan halaye.
Ya ‘yan uwa ku mu yi masa bai'a Zakzaki.
Halaye.
Mai halin girma tuni mun yi tamassuki.
Kyan halaye.
Ba mu canzawa Allah ka hane mu bin shaiɗanun ɓoye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
To tunda na yi salati gun Almustapha.
Mai kyan halaye.
Kuma na sako dukkanin iyalan ahali shafa.
Mai kyan halaye.
Yanzu zan zarce ne kai tsaye in yaban babar ku tagwaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Gama ita Fadima ko da ba mu rera yabanta ba.
Mai kyan halaye.
Du mai hankali da tunani ba zai kita ba.
Mai kyan halaye.
Idan Fadima ita ce ta fi kowa yin gaman katari da iyaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Kun san mai gadara da abba bai abbanta ba.
Mai kyan halaye.
Duk wani mai gadara da ‘ya'ya bai ‘ya'yanta ba.
Mai kyan
Kuma duk mace mai isa bata isa ta iske isar isar ki ba ko ‘yar waye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
To wannan ne ya sa ma nake jin tausan ‘yan uba da suke ta kuma jibin ne ‘yar Mustapha.
Mai kyan halaye. Mai kyan halaye.
Ko da dai gamji sara baya hana shi yawan ganyaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
Kai billahi lazi gamji sara baya hana shi yawan ganyaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan halaye.
E haka za ku bi, haka za ku haƙura ku sallama.
Mai kyan halaye.
Domin kun yi kaɗan da ku binne hasken Fadima.
Hasken mutum. Mai kyan halaye.
Idan Fadima, ni na sani Ta take raƙumi a fagen sawaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan hali.
Hai, wane mutum, wane aljan ma'asumiya.
Mai kyan
Ku buga mani tambari in yaban Zahra'u na rausaya.
Mai kyan hali.
Fata na Fadima a cikin aljanna a ƙara ba mu yawan benaye.
Matattarar girma Zahra'u sarauniya mai kyan hali.
Ya Fadima mai rabo, in za ki raba ki raba da mu.
Mai kyan hali.
Fadima mai rabo, in za ki raba ki raba da mu.
Mai kyan hali.
Baba ta Zainabu da ta sha wahalar shayar da ni.
Mai kyan hali.
In ganta a ran kiyama cikin tawagar ki tana a haye iye, in ji tana a haye iye nana.
Matattarar girma Zahra'u.
Allah Allah. Ya ummul Allah. Ummul sharifai ki cece ni zaujatu Ali yar annabina.
Muna san ki Fatima Zahra
Ummul sharifai to ki cece
ni zaujale annabina.
A watan Jumada Sani batulan ta sauka, ƙwarai duniya ta yi arzikin da ya humarka. An san karuwa a gidan limamin ma'aika, alkausar ta zamrar rashi gun annabina.
Muna san Ummul sharifai ce ni zaujati Ali yar annabina.
ki Fatima Zahra E ki ce A yayan uwa ku taho da amshi da tafi, mu je mu yi barka gun Khadija Zaifi, uwar muminai makiyinta sunan sawofi, Khadija ina murnar zuwan nan na nana.
Muna san
ki Fatima Zahra ummul to ki cece ni zaujatu
sharifai Ali yar annabina.
Sha neman halitta warwarewar bukatu, alkadarin Bani Hashim ta farkon rubutu, duk saukar da ba zara uto za a cutu, duk hanyar da babu batulu sunan taɓarna. Muna san ki Fatima Zahra
Ummul sharifai ki cece ni zaujati Ali yar annabina.
Kai ta ƙarshen mukami arziki ce ga dubbai, ita ta haifi Zainabu mai cikakkun hijabai, kowa ya yi musun matsayinta ka gan shi baibai, ko ka gan shi juyayye ya tanda ta waina.
Muna san ki Fatima Zahra Ummul sharifai ki cece ni zaujati Ali yar annabina.
Wa Allah ya baiwa bai yi kamun kafa ba, wane ne ya dace ba a wannan gidan ba, dukan ɗaukaka an bai diyar ɗan Suwai ba, Ummul Hassanaini da Zainab farin ciki na.
Muna san ki Fatima Zahra Ummul sharifai ki cece ni zaujati Ali yar annabina.
Wai wa Allah ya baiwa bai yi kamun kafa ba, wane ne ya dace ba a wannan gidan ba, dukan ɗaukaka aka bai diyar ɗan Suwai ba, Ummul Hassanaini da Zainab farin ciki na.
Muna san ki Fatima Zahra Ummul sharifai ki cece mu zaujati Ali yar annabina.
Auki ga mai kyawun magana da aikiya mai ingantaccen tafarki da in ka bi har zai kai ka tafki a randa ruwan sha ke wuyata.
Fatima mai kambun sarauta.
Alihi sai na sako su ban waro ba dukkaninsu da manzo ya ce a sasu misalin salati in ka cire su kamar ka cire taya a mota.
Fatima mai kambun sarauta.
Kai sahabbai tilasi in yabe ku domin mun ga gudunmawar ku, Ƙur'ani ma ya faɗe ku, Allah ya yabi ba'adun ku irin su Bilal kwanta ka huta.
Fatima mai kambun sarauta.
Kai in har mutum bai gane bi ba, bai zama ɗaifin sadati ba, to ba zai kai auliya ba, ko ban faɗe su da ɗai da ɗai ba na ce El-Zakzaky kun fahimta.
Fatima mai kambun sarauta.
Assalamu ala ahlal wilaya min shajaratin nabuwa.
Wuya ya alini yau na yi niyya gidanka na dosa na hanya amin izini yau in gabinta.
Fatima mai kamban sarauta.
Ya faɗi ma yau na zo gare ki, baƙo ne ƙofar gidanki, ya hasanai ni ku kai ni ɗaki, na samo izinin mijinki a bani ruwa dan na jigata.
Fatima mai kambun sarauta.
Eh, kai ni yau na yi intisalo domin gane gidka, kafin nan zan gaida jika Hassan da Husaini ɗan uwanka, ku ce wa ma'aiki kun yi shuka, Allah ya yi muku ban ruwanta.
Fatima mai kambun sarauta.
Kuka min haka to ni nai nasibi na kuma cimma. Eh, ya yar Ummul mu'minina, uwar sayyida shababu janna, ya khairi nisa'il alamina, kaf matan insu da jinna sun zaka duniya ne rakwanta.
Fatima mai kambun sarauta.
Kai a matayen nan masu kima babu kamar jikar Halima, hadda mazajen maku gwam mutum biyu su na yi wa alama, abban nata da mai gidanta.
Fatima mai kambun sarauta.
Kai ba wata ya da ta kai kamar ki, yar mai kuɗi ko kwa mulki, kai bar ma in ba ku aiki, ku tambayi mata masu kirkin kowace waye babanta.
Fatima mai kambun sarauta.
Kai a yau duk duniya an saduda, matayen yau hadda nadda, Fadima is a woman leader, dan ta fi su yawan ibada, Fadima ga kyautar bajinta.
Fatima mai kambun sarauta.
Bara mu ciro nan ba?
Sanarwa za ka yi? To ya roƙan Allah na wadata ya zan.
Ai mu kalli gabar kawai ai sallah.
Suna kusa ne masu kiɗan suna ji.
To ci gaba.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
In ji kiɗa saboda yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Kuɗan tafa saboda ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Amshi saboda yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
In ji kiɗa saboda yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Tun farko da sunan jalla makage na zuciyar mu da baki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Ƙara daɗin salatai gun manzan kamacin Khadija ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Muna komai saboda ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Muna murna saboda ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki. Bana gani.
Lale marhaba.
Su matso ne. Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Rana ce ta ƙwalla musulmai wahada saboda yar ma'aiki. Yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Kuɗan tafa saboda yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Saura guda saboda ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Yau ne za mu turmushe kaji mana suya ana asawaki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Har mai doki ya zo ya ci kaya nemo komai yanka tumaki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Masu kare da cin alade su ne ba sa saka mana baki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
So ma za mu ba su turare ga mineral akos kula baki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Lale marhaba yar ma'aiki.
Faɗin ma'alla da ɗama na sanki.
Fatima Allah da ɗa mana.
Ku amsa faɗin ma'alla da ɗama na sanki.
Fatima Allah da ɗa mana sanki. Sanki.
Faɗin ma'alla da ɗama na sanki.
Fatima Allah da ɗa mana sanki.
Faɗin ma'alla da ɗama na sanki.
Fatima Allah da ɗa mana sanki.
Ya zama dole a yau mu ya baki, ba ma nan aka dinga gwaraki tun bayan fakuwar abanki.
Fatima dole da ɗa mana sanki.
Faɗin ma'alla da ɗama na sanki.
Fatima Allah da ɗa mana sanki.
Suna kiri ku ƙara bugawa, za mu ziga ku muna ƙarawa, kar ku raga an cuci ma'aiki.
Fatima Allah da ɗa mana
Za mu taya ku a nan mu yi kame, makiyanta na yau mu ci kwame, duk mu zubo muku so ku ci ɗauki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Mun kusa karsu muna dako ne, limamin mu yana gaiba ne, za ya idar mu rugurguji baki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Na Batula ɗiya ga ma'aiki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Naki gida na waɗansu kago ne, ƙauna in ba ke ba ɓata ne, san ki riƙon Allah da ma'aiki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Aljanna kwa gidan gado ne, gunta dukan wani ɗan rakiya ne, faɗi masa mu cikin rakiyarki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Ɗan amshi da kiɗan waƙa ta, wanda ya so ni saboda ya bata, faɗi masa mu cikin rakiyarki.
Fadima Allah da ɗa mana sanki.
Ni dai faɗi ma Allah da ɗa mana sanki.
Ni ma Fadima Allah da ɗa mana.
Ni dai faɗi ma Allah da ɗa mana sanki.
Ni ma Fadima Allah da ɗa
Wa salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah.
Fatima jikar Aminiya, Fatima jikar Aminiya, haihuwa ta kiban da dukiya da zan shuɗi da koriya don tunin ranar kisidiya. Fatima Zahra.
Usidiya.
Fatima jikar Aminiya, Fatima jikar Aminiya, maulidi na kiban da dukiya da zan shuɗi da koriya don tunin ranar kisidiya. Fatima Zahra.
Usidiya.
Da akwai da sai na ƙawace, da akwai da sai na ƙawace, Rabiya yake ne a ya mace dan cikar daraja ga kowace kuma ki zama aiki akwai ƙwaya. Fatima Zahra. Don ki mata sai su rausaya, don ki mata sai su rausaya, sidire shi na ɓadda dukiya fa, ta mafansa a bar biya Allah habibatu fanshirudiya.
Fatima Zahra Usidiya.
Shugabancin ɗa dole ne, shugabancin ɗa dole ne, wanda ya haifa kamar sa ne, su imamai 'yan gidansa ne, su kabi su ne ka kwaikwaya.
Fatima Zahra Usidiya.
Fil azal ba su san da azaba, fil azab ba su san da lata ba, su da ba su yi wa Uzza ba, su ya ba su yi wa Uzza ba, zuriyar su Khalil uwa uba, Ali Fatima sun kawo haihaya, Fatima Zahra uzu.
Usidiya.
Baya su waye kamar su ma, baya su waye kamar su ma, Fatima an shaida kin kama da ma'aiki ba kamar ki ma ko wajen kawo hadisiya.
Fatima Zahra Usidiya.
Kaji zance ɗaya a rashi, kaji zance ɗaya a rashi, don hadisan yau da ke da shi, ba guda da ta ya akai da shi wa ya ɓaɓɓoye su tambaya.
Fatima Zahra Usidiya.
Ga wasu kau da dubin hadisiya, wasu kau da dubin hadisiya, shekara ɗaya ɗaya safiya, ita kau baba gaba ɗaya kyan adon tafiya a waiwaya.
Fatima Zahra Usidiya.
Babu mai suna ta zahiri, babu mai suna ta zahiri, wa da manzo ke la'akari, da gidansu Imamu Askari ba su yin saƙo ka bincika.
Fatima Zahra Usidiya.
Ɗauki littafi ka bincika, ɗauki littafi ka bincika don ka sau mara ka san cika zo, bishi'a ta su taimaka dai na shakka kar ka sha wuya.
Fatima Zahra Usidiya.
Ai ko a murza ko a tankaɗa, ko a murza ko a tankaɗa, wa ya kai garɗi mafi gyaɗa, 12 ɗa hayan faɗa ‘'yan gidansa da ke imamiya. Mazara. To shi ya sa koyin muke gasu, shi sa koyin muna gasu, shi sa komin nuna gasu, wanda ke ji za ya ja da su ga shiga hanya da shi da su mai garakewa ta kobiya.
Fatima Zahra Usidiya.
Ga shiga a halala insha Allah.
Batula na Zahara ‘yar annabi jikar annabawa. Batula na Zahara ‘yar annabi jikar. Bismillah Allah sarki mai yau da gobe.
Allah buwayi mai kyauta babu zobe. Fata muke yi Allah ka tashe mu gobe.
Tafi kowa.
Da ƙaunar ma'aiki da Ali da Fatima jikar annabawa, Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar annabawa. Tsira aminci Allah kai wa ma'aiki marashin iyaka ka haɗa da ‘ya'yan ma'aiki. Farko wasi na manzo mijin ‘yar ma'aiki da Imamu Hassan da Husaini da Fadima jikar annabawa, Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar Eh, bana iyawa begen ga sai kun taya ni.
annabawa.
Ya ku masoya na Allahu sai kun taya ni. Ku roƙan buwayi Allah ya ƙaran tunani domin in yi begen Zahara o Fadima jikar annabawa, Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar. Ni bana barin ku masoya sai kun raka ni. In kai gaisuwa ta gun zaɓaɓɓun mutane. Fitilun ma'aiki su ne hasken mutane. Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar annabawa.
Batula Nana
Zahara ‘yar annabi jikar Dokan sauti in yo baitin ‘yar annabi na.
annabawa. Tafi kowa.
‘Yar manzo jikar Abdallah jikar Amina.
Tafi kowa.
‘Yar Khadija ce zaɓaɓɓun bayi na Ubangiji na.
Tafi kowa.
Ƙwarai masu ƙaunar Zahara o Fadima su ne annabawa. Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar Ya Allah ga mu, Allah bar mu da ƙaunar ma'aiki.
annabawa. Tafi kowa.
Ga daɗi ga tsauri hanyar manzo ma'aiki. Akwai daɗi bayan an jure ƙaunar ma'aiki. Bayan ma'aiki da Ali sai Faɗima jikar annabawa. Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar Ai ƙaunarsu tafi amma da zafi sai an jarabtu.
annabawa.
Yau ko ina mabiya a halil baiti sai sun jarabtu. An harbi mamanmu, an harbi abbanmu, an sa akwato. Ƙwarai sun kashe shehu, waye ya tashe shi? Allah masoyi ga tallakawa. Batula Nana Zahara ‘yar annabi.
Jikar annabawa.
Kul in kuntum tuhibbuna Allah faɗa jalla rabbi. Fattabi'uni in ji manzan mu manzo na manzi. Wa yaghfirukum Allah, Allah sarki murabbi. Bayan ma'aiki da Ali sai Fadima jikar annabawa. Batula Nana Zahara ‘yar annabi jikar Ya Fadima ‘yar manzan Allah.
annabawa.
Ummul shurafa bi Muhammadur Rasulullahi. Kudu ba ko kace babar kudu bai duba isa da kasita da kadari da shauki da kan dare ba kureshiyar ga ta kana ta kamar ibada kama kara ai sunan ta kenan Abida Zakira Bazakura yar Aminu jikar Aminatu. In kana ta kamar matsayin sunan ta Rahama Abban ta Rahmatul lil alamin. Ta isa ta buɗe isar ita kadai sahabiya ce, waliya, sharifiya, siddiqa, ta jidda mai tsabar sarki wacce daga Allah kur sai babanta bai san ka ba gaban wulakanci balle a halitta, saboda a ƙaunar sa ake banza rahama. Dole a gaishe ki lulu ade da ta tsaftatacciya wadatacciya mai da abu mai ungo wacce babu bata san aina gidan ku yake ba. Hamida, sajida, zamzamiya, fakiya, madaniya, mabaruka, nuru fil nuri. Ta fi gaban karatu da rubutu, ta fice mai auye auna, ta fi gaban mai hisabi da rubutu gaban wani mutum da amfani da sahara. Dole in faɗa shi da ke saboda arzikin halitta ce shugabar shugabanni latifa makaduka kowa da duniya ko ya rako tsarkakakke inda tsarkin ma halitta da shugaba wa gidan kuɗi dan yar gata ce, mai daraja ce, mai matsayi ce, yar mulki, yar gaye dan ba ta haila. Ai isa ce iyaka, ɗaukaka ce, ta faɗi jalabi waraka, maganin kowanne irin bala'i ce. Su uban duniya kin kuce su a ga wasan duniyar ba arzikin ku suke ci, saboda bango ce madafar bayi, ko an ko an so Karima Azima damina uwar albarka jikar adana da auta a gidan Muhammadu Rasulullahi. An biya wasu yanki sai su jinjina domin sun kafa kwasanar annabi dan tsokar annabi ce kan zai Fatima fawa ko yan cikin zaɓen ne tashi yau gobe ta nan tafi karza kalmomi to da yar gata ta isa dole shi ta bata jinjina haske ma ga dokan wasu rukayya matar Aliyu kanin annabi sahabin annabi ƙofar ilimin annabi in dai za a shiga birnin annabi dole a fita kai mijin maradiya Sa'ada Salama Habiba Umma Rahama Az-Zahra Fatima dole a gaishe ki adan Larabawa ya abuciyar kyau da kyau ga isa ga ba za ka saba ɗayar kurewar mukami ki yan daren kike so abin ki ne bai Allahu ki abin da kike so baban ki ne a kibu zahirin wada horon a fasahu da kanki mada har jalali abin sai da Fatima kenan uwar mutane kakar duniya dole ba za su faɗi gaban ki in mazan su ne to fake ma ke da tula fitila mai haska kuwa mai isarwa mai bayarwa a gidan ku ake gwanjan ni'imar Ubangiji na ni'imar kuwa a lafiya uwa mai ba da bawa yara ki gasar gasar masu gasa ta kawar ki lafiya. Indiya Baharakiya a Zahara Fatima da ku ake rabauta da mukamin in ba ku a faɗa rami Nazifa Arifa Sabira Masahura kace jini ko ɗauka nake in ka zo.